Su Yahuda suna riya sun kashe shi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Wani makamancin Annabi Isa ne suka kashe, ya suke tunanin shi suka kashe kenan. Ya Allah ya daga shi, bal rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa gare shi. To bayan haka sai Yahudawa da suka sanya adawa da kiyayya ga wannan mai yake suna Kirista a wannan lokacin, suka kashe duk wani wanda ya san addinin Annabi Isa, suka gama da su. To he aka yi wata hikima fa wannan addinin ya yi indirasi, kuma daman Allah ne ya shar'anta haka. Duk wani addini wanda wani annabi ya zo da shi, Allah ya shar'anta ya tahi da tahi annabin wannan. Kaga sauran annabawan da suka rasu, addinin su ya tafi da rasuwarsu. Shi kuma Annabi Isa da Allah ya daga shi sama, addinin shi ya tafi da ɗagawar shi da aka yi sama. To menene ake gwada ma? Za a turo annabin da shi zai yi hakimiyya lil alam kullum, zai riƙe duniya gabaki ɗaya tun daga zuwa shi har zuwa tashar kiyama. Shi yasa Allah ya shar'anta sauran shari'o'i, Allah bai ɗauki ba alkawalin kiyaye su, amma addinin musulunci Allah ya ɗauki alkawalin kiyaye ta'alim ɗin shi. Inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah maɗaukin sarki ya ce mu muka sauko da Alƙur'ani, da abin da yake bayani da ma'ana Alƙur'ani shine sunnan manzo Allah, kuma mu za mu kiyaye shi. Kaga tun lokacin zuwa manzo Allah sama ba a taɓa yin ba lokacin da zamanin da za a samu babu maharata Alƙur'ani, babu maharata sunnan manzo Allah, babu wanda san shari'a musulunci. Kai ba ma ba a samu babu, kai aru aru ne a kowane gari kai an ce malam kaza, malam kaza, ko yadda kaga a yanzu. To haka aka yi tun zuwa manzon Allah sama a kowane gari, can malam kaza, can malam kaza, kowa ya sani. Kwakwalan malamai a cike take da sanin wannan addinin musulunci, kuma a rubuce yake a ajiye. Shi yasa za ka ga Bahaushe ya ce Alƙur'ani kadimi, yani da ɗaɗɗan littafin da bai taɓa samun warwara ba. Addinin Alƙur'ani ke ba a taɓa samun wani lokaci wanda babu mahalartan Alƙur'ani, masanin Alƙur'ani, mahalartan sunan manzala sama, masanin sunan manzala sama, masanin fiqhu, masanin koyarwa addinin musulunci. Ba a taɓa yin ba lokaci jilan an jila haka aka yi tanakuli na ilimin muka na addinin musulunci. Wannan lokacin ya je ya huce, wannan lokacin an yi lokacin da Tatar suka shigo Bagadada wadda take Iraq yanzu, suka kashe malamai, duk wani wanda suka san ya san addinin musulunci suka kashe shi. Yan Tatar su ne wajejen yani yan China da sauransu, dama suna da suka kashe malamai, suka ɗauki littattafai na musulunci suka ƙona su, suka zuba a ruwa. Ruwan malamai suke cewa da ya koma baki, ana iya mishi teku ne, yadda ana iya yin rubutu da shi. A wani gari kuma da suka shiga, littattafan suka ɗauko suka yi jisir da shi, suka yi gada da shi, da shi ke taka. Amma a duk da haka sai da Allah ya maido wannan ilimin ya kiyaye shi. A duk da haka Allah ya tada wasu daga cikin bayan Allah suka yi jihadi, suka yaƙe su, suka maido kuwa ta musulunci, Salahuddin Ayyubi. To wannan lokacin fa an yi shi, addinin musulunci yana tsaye har yau. To haka za a tashi har tashi alƙiyama. Sai dab da tashi alƙiyama Allah zai turo iska mai sanyi ta amshe duk ran wanda ya yi imani daidai gwargwado miskala zarra, wanda za su yi saura shirarul khalqi. Ya manzo Allah ya ce alƙiyama ba ta tashi sai akan shirarul khalq, mafi sharri daga cikin mutane, akan su za ta tashi alƙiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun 'ala al-haqqi la yadurruhum man khadalahum ila yawm al-qiyamah. Daga cikin al'ummata ba a rasa wasu waɗanda za su yi riko da wannan addinin tun daga zuwa na har zuwa tashar kiyama, suna riko da gaskiya, kuma Allah yana karɓa musu, yana agaza musu domin kiyaye wannan shari'a.